Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Dan fa ƙwarai da gaske an murza wasanni. Tunda ba mu kawo faifan bidiyo ba a daren da ya gabata, ƙwarai da gaske dole ne a daidai wannan lokaci mu tsanduma cikin jerin wasannin karawa da jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata. Tunda fa tabbas jerin ƙungiyoyi irin su wato Manchester United da ta samu gagarumin nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, akwai bayanai akan su ƙwarai da gaske. Saboda mai horaswa Ruben Amorim, tawagar 'yan wasansa sun taka rawa na gani in faɗa, sun nuna bajinta a wannan kara, kuma dole ne mu tsinduma cikin birnin Manchester domin ganin cewar mun warware maka yadda Manchester United ta shafa jan fenti gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan birni na Manchester. Kazalika a gefe guda, masu fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester City ta yi ɓarin maki, Arsenal ta yi ɓarin maki, Chelsea ne kaɗai ta ɗauki wannan dama da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi ɓarin maki a karawa da Fulham ta kuma ɗinke tazara, inda halin yanzu tsakanin Chelsea da saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila maki 2 kacal ake magana a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka jerin bayanan saboda karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, nan ma akwai muhawara da ake ci gaba da tafka. Wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har gani suke kamar lokacin mai horaswa Mikel Arteta yayi da ya kamata ya ɗauki jakarsa ya ba da wuri a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai, jerin wasanni da aka mursa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk za mu tsinduma domin ganin cewa mun warware bayanai insha Allah. Daga nan dole mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ban sani ba ma ni me zan ce dangane da gasar La Liga yanzu. Madrid ɗin ta kwafsa, Barcelona ta kwafsa. Wataƙila dama ne ga Atletico Madrid don ƙungiyar da ta samu nasarori a wasanni 10 a jere, kana iya cewa tana iya amfani da damar da wannan tuntuɓe da jerin ƙungiyoyin guda biski domin ganin cewa ta ɗare gabansu gaba kiɗa, ta hau saman teburin gasar cin kofin La Liga ta kuma lashe wannan gasa. Za dai mu dubi gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya jimilla a cikin wannan tattaunawa, gwagwarmayar Real Madrid a karawa da Rayo Vallecano, tuntuɓin Barcelona a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes, duka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. PSG ta dazo da ƙwallo. Tun da sun karya alƙadarinsu a karawan da suke a gasar cin kofin zakaru da Salzburg shikenan. Sun samu nasarar duki abokan karawansu su ma na Lyon a wannan gasa na cin kofin Ligar ta ƙasar Faransa. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanan Allah da. Duk za mu dube su ɗaya bayan ɗaya, za kuma mu warware zare da aba insha Allah domin ganin cewar mun karkare bayanai ta hanyar da ya dace a cikin wannan tattauna, kuma mun biya bashin da ake bin mu a wannan mataki, saboda na san akwai magoya baya daga sassa daban-daban da za su ce ana bin bashi. Madrid sun mun wasa ranar Asabar, ba a kafafen bidiyo ranar Lahadi ba. Kowa ya kwantar da hankalinsa, za mu warware komai da komai. Na ɗan yi wani takaitaccen tafiya ne, na sauya wuri, ai daga gani kaga alama na sauya wuri, amma lahiya ta kalau, na murmure insha Allah. Na da kan ganiya na, kawai ɗan sauyin ne da ne tafiyan na ji na gaji, kawai shi yasa da na zo na kwanta sai na huta. Kuma muna ɗakin Cristiano Ronaldo kamar da kake gani, kaga hotunan sa ta ko ina, a ɗakin Cristiano Ronaldo muke. Eh sosai ma nan da wani ɗan lokaci muna nan a ɗakin Cristiano Ronaldo, sai abin da hali ya kawai ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga jerin mutane. Har yanzu dai akwai wanda sun turo sakonninsu na ɗan takaitaccen rashin lafiya da ne, musamman Ahmad na tashan Hajjiya mai Manchester United. Ahmad na tashan Hajjiya mai Manchester United, muna godiya da gudunmawar ka 100%. Muhammad Mu'az Zamba kuma sun doke Manchester City. Kafin ma mai magana da shi na ga saƙon sa ya ce min to ya ji daɗi, ya gamsu da rawar da Manchester United ta taka, kaza da kaza bayanai. Nace masa to muna godiya 100%, za kuma a sha shayi a ci gaba da ka bayani. Kwarai ku da gaske. Gambo Umar ta hannun sarauniya. Kwarai ku da gaske, saƙon sarauniyar Manchester United Zainab ya iso, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mutanen Real Madrid kuma, nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu, ko in ce canjaras da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi, bai dame su ba, amma damuwarsu shine barin maki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai tawaga na Real Madrid a ƙasar Niger, kai ma saƙon ka shigo, muna godiya 100% ƙwarai da gaske. Yahaya Muhammad sai da ya jaddada mun ya ce mun tabbas an doke Barcelona, don haka dole saƙon su shigo. To muna godiya 100% Yahaya Muhammad, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Vinicius Junior a daidai wannan lokaci. Eh ƙwarai da gaske, akwai sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kanta ita ba ta fito ƙwarai da gaske ta ce to ga sako, duk da dai ita damuwanta ba wai nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona shan kashin da ta ba ne, amma dai ta ce a sa data a A ci gaba da ka bayani a wannan mataki. Muna godiya 100% sarauniyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Jamila Muhammad. Eh, ƙwarai da gaske, kun ga yanzu Madrid sun ci gaba da dawowa kan gane su, kuma gashi gasar cin kofin La Liga ma yana kan teburi, yana gaban duk mai rabo ne yanzu. Gaskiya gasar cin kofin La Liga ba bai lallazi na ga maka. Duk mai so zai iya cin wannan kofi cikin kwanciyar hankali, kansa kuma tsaye a daidai wannan lokaci, dan gaskiya wannan gasa tana nan ƙwarai da gaske. Amma sai dai mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, akwai Surajo shi ma na ƙungiyar ta Barcelona ta hannun Sani na kowa. Tabbas saƙon ka ishe mu, kuma muna godiya 100% a daidai wannan lokaci da wannan sako naka da ya shigo mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, kuma tabbas akwai El Mu'az na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma wanda saƙon sa ya shigo. Shi ya ce yana ƙasar Saudi Arabia, kuma shi dan Misau ne. Eh, ƙwarai da gaske, ce masa tab dan Misau ne kai, to ni ma dan Misau ne. Hamza Adamu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, saƙon ka shigo, muna godiya 100% mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda fa yanzu kan sun shiga fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko an ki ko an so. Kai mu ajiye duka waɗannan bayani a daidai wannan gabar, mu tsindima cikin tattaunawa. Kasan daga ina zan faro? Birnin Manchester. Sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, amma filin wasa na Etihad. Manchester United gagarumin nasara ta samu ƙwarai da gaske a wannan wasan hamayya na birnin Manchester. Nasara mai nauyi, nasara mai matuƙar amfani. Bayan gwagwarmaya daban-daban da Ruben Amorim ya fuskanta kafin shiga wannan wasa, ya kafa tarihi ba. Dan ya zarce tarihin duka jerin masu horaswa da suka yi aikin horas da Manchester United, wanda duka suka ji suka horas da ƙungiyar bayan tafiyarsa Alex Ferguson. Me yasa na gaya maka haka? Rabon mai horas da 'yan wasan Manchester United ya samu nasara a wasan hamayyarsa na farko a birnin Manchester, karawansu da Manchester City, an manta. Ana magana kusan shekara 92 kenan na gaya maka ake magana a halin yanzu. Tun ficewarsa Alex Ferguson, kawai tun zuwansa Alex Ferguson, ba a sake samun wanda wasansa na farko akan Manchester City ya doke ta ba sai Ruben Amorim. Kaga Louis van ko faro daga David Moyes ba. David Moyes da ya zo an doke shi ci 4-1. Louis van Gaal shi ma da ya zo an doke shi a wasansa na farko. Jose Mourinho ya sha kashi da ci 2-1. Ralf Rangnick an doke shi a wasansa na farko da Manchester City da ci 4-1 shi ma a filin wasa na Etihad. Kazalika mai horaswa Erik ten Hag duka shi har da ci 6-3 a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da farko. Ruben Amorim gwagwarmayar da ya fuskanta ma nake so mu duba kafin mu tsunduma cikin bayanin gabaki ɗaya na wannan karawa. A ga kafin wasan a ajiye Marcus Rashford da Alejandro Garnacho, ba su buga wasan ba, kuma mai horaswan da kansa ya tabbatar da cewa 'yan wasan guda biyu sun yi cikakkiyar atisaye tare da tawagar ƙungiyar, lafiyar su kalau. Yawa ya ce sun san me suka yi, kuma shi ma ya san me suka yi, don haka ba sai ya fito ya bayyana duniya ga abin da suka yi ba, amma ya ɗauki mataki ta yadda mai horaswan ya bayyana. Kafin bayanin sa dama rahotannin da suka fito daga sassa daban-daban sun tabbatar da cewa jerin 'yan wasan guda biyu an gano cewa su ne suke fidda bayanai dangane da maganar tawagar 'yan wasan United da suke buga wasanni kafin lokacin wasan ma ya zo. To shi yasa ya gano haka sai ya ajiye su a benci, ya kuma cire su daga tawagar Manchester United ɗin baki ɗaya, ya kuma ɗebi 'yan wasansa a cikin waɗanda yake da tabbacin cewa ba sa yi masa wannan iskanci. Mai horaswa Ruben Amorim bayanai sun tabbatar da cewa shi da kansa ya fito ya bayyana haka, ya ce ba wai fa yana zaune a cikin ɗakin canja kaya ba ne kawai ko kuma yana atisa, ya ce yana sane da komi da komi gabaki ɗaya abubuwan da 'yan wasan da suke. Ka san me furucin Amorim? Amorim ya tabbatar da cewa yana mai da hankali akan komai da komai, yanda 'yan wasan suke cin abinci, irin kayan da suke saka kafin su zo wasanni, irin kayan da suke saka kafin su je atisaye. Duk ya bayyana cewa yana kallon wannan, yana kuma sane da shi. To a nan ne a wannan binciken nasa ya gano cewa waɗannan 'yan wasa guda biyu su ne suke fidda bayanai dangane da maganar 'yan wasansa wanda za su buga wasa. Kuma kafin lokacin wasan, tun a daren wato Asabar da ta gabata, bayanai suka tabbatar da jerin 'yan wasan Manchester United da za su murza wannan kara da Manchester City. Kaga ɗaya matakin matsala na farko kenan da Ruben Amorim ya fara fuskanta kafin wannan karawa. Kafin ma a ji ko ina tawagar 'yan wasansa an san su waye, an kuma san wani irin salo zai zo da shi. To City ta shirya tunkaran wannan wasa ne da wannan salo da kuma sanin irin dabaran da United za ta zo da shi a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kaga ɗai ko? To aka yi wannan aka wuce. Aka zo wannan wasa mallam, gwagwarmaya gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan karawa. Aka zira wa United ƙwallo. Duk da haka Amorim tawagar 'yan wasan su ba su haƙura ba, suka ci gaba da kai hari, a ƙarshe suka tsira da cikakkun maki uku kamar da mai horo yake buƙata. Amorim shi da kansa da aka masa tambaya dangane da maganar wato tawagar 'yan wasan sa da suka fito, ci ya san da labarin. Yace ƙwarai da gaske yana sanar da labarin, kuma ya ɗauki mataki dangane da wannan lamari. Yace sai mu ci gaba da tafiya mu gani.
Shi da kansa ya faɗa ce sai mu ci gaba da tafiya mu gani nan gaba ko za a ci gaba da samun irin waɗannan bayanai ko ba za a samu ba. Ya sa wuka, ya saka adda, ya sare wannan wayan da take fidda bayanai. Dan yanzu ya riga san waɗanda suke fidda masa waɗannan bayanai dangane da jerin 'yan wasansa da suke masa wasa. Kaga babban mai horoswa kenan, ba kamar ɗan ɗan shirman ɗan uwan manya ba wanda zai zo ci maka ai da Ten Hag da kai ma ka zai zo ci maka ai da Garnacho da shi da Marcus Rashford su suke fidda bayani, shi sa aji sabinci zai iya zai aikata, mun san halinsa. Ba haka suka yi da Sancho ba, to ba haka suka da De Gea ba, zai zo ga bakin manema labarai. Matsalan babban mai horoswa na ƙaramin ƙungiya da bai da babban ƙungiya, magana ta gaskiya shine kawai ta jame sunansa Amorim babban mai horoswa ne na babban ƙungiya. Malam, tawagar yan wasan sannan haka ya fito da su, ya shirya su. Kuma magana ta gaskiya shine ko wannan da kake gani salon da yake amfani da shi ba ƙaramin aiki yake ba. Maganan tara baya kam ka riga ka yi ban kwana da duk wata matsala ta tsaron baya. Matsalar da Ruben Amorim zai shawo kanta a halin yanzu guda ɗaya da take rage masa shine wannan saƙullo da ake a iska ana cin Manchester United. Idan zai yi haka shikenan ya gama nasa, na gama ya riga shawo kan dukkan wata ɓaraka a cikin sassanin Manchester United dangane da kalubalen da suke fuskanta na wannan ƙwallaye da ake saka iska ana zira musu ƙwallo a raga. Karawansu da Arsenal aka zira musu biyu a raga. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ƙwallo nawa aka dasa musu da ka a raga. To ka gani matsalar su kenan a halin yanzu. Gashi City ma sun ci ƙwallo da ka a karawansu nan da suka yi wasan hamayya na birnin Manchester. Amma 'yan wasan sun riƙe wuta, sun ci gaba da yin aikin da mai horo sun ya ba su, sun jajirce akan aikin su. Kai hatta da ya gane 'yan wasansa da suka yi mai aiki a ranar Alhamis sun gaji, ya cire su a wannan karawa. Ya cire Mazraoui, ya cire ɗan wasa Matthijs de Ligt, ya zo ya cire Rasmus Højlund, wanda muna ganin ma tsaron bayan United idan babu Mazraoui ma shiriri ta ne. Kwarai ku da gaske, De Ligt ma a ƙoƙarin da yake a kwanakin baya bayan nan mun gane cewa an babu shi akwai matsala. Rasmus Højlund mun san in Joshua Zirkzee ne akwai damuwa, duk da cire su ba, amma duk da haka ƴan wasansa ba su haƙura ba, shi ma bai haƙura ba. Dan a cewa mai horoso a bayanin da ya fidda bayan karkare wannan wasa ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske abin da ya burge shi shine ƴan wasansa sun ci gaba da matsakami domin ganin cewa sun samu wani abu mai kyau a wannan kara, kamar da mai horoson ya tabbatar a daidai wannan lokaci. To ya kaga yadda wasan ta kasance malam? Suka ci gaba da matsakami, a ƙarshe suka zo suka samu nasara. Bruno Fernandes ya samu damar da ya kamata ci ya warware wannan ƙwallo da aka zira Manchester United kafin ya zura wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Shi kansa ya san ya kwafsa. Babban dan wasa ne, ya sani ai. Dama ne wannan mai kyau daga buhu sai tukunya, ka daga ƙwallo a cikin raga ake so a tsince ta kawai. Bruno ya ala ina ya Allah babu Allah, Bruno ya buga ƙwallo a waje. Lissafi ya ƙara kwabewa. Amorim har yanzu dai bai haƙura ba dangane. Sai da aka zo ƙarshen wannan wasa, Mallam City da suka rincaɓe cikin minti 5 United suka ƙwace wasan suka kuma samu nasara a cikin sa. Daga wannan bugun da kai sai tsaron gidan zuwa ƙwallon na biyu da Amad Diallo ya zira ga baki ɗaya bai kai minti 5 ba. Billahi lazi bai kai minti 5 ba. To wannan ƙwallon da Lisandro Martinez ya ba Amad Diallo, wannan shine baka asalin hoton tawagar mai horo sa Ruben Amorim. Kaga ko a Sporting Lisbon, mutanen da suke kallon Sporting Lisbon duka tambaye za su ga maka. Za su ce maka Goncalo Inacio shine ke daga irin waɗannan ƙwallayen wa Victor Gyökeres, yana zuwa yana cin su. Irin wannan ƙwallon da ka gani. To shi yasa wasu mata suke tunanin a watan Janairu ne ma Ruben Amorim din zai je yunkuri na ganin cewa ya kawo Goncalo Inacio Manchester United dan a dinga daga irin waɗannan ƙwallaye. Ƴan wasan gaba suna tsintan su Rasmus Højlund ko shi kansa Amad Diallo. Kaga da yake abin dama abin da mai horo yake so yake nan, yana ƙoƙarin aikata haka a sassan atisaye, kuma akwai hoton a cikin Gaza, akwai hotuna akan wasu ƴan wasa a cikin sassanin United din, gashi hakan ta faru. Lisandro dama iya buga ƙwallo mun sani. Amad Diallo kuma yanda yake kan ganiyansa a halin yanzu malam, duk yana iya amfani da irin waɗannan damammaki ya barna, kuma ka gani irin wannan dama ya samu ya barna ƙwarai da gaske a wannan karawa. Kai Amad Diallo ba ma wannan ƙwallon ba, rawan da ya taka gabaki ɗaya wannan karawa. Malam, a duk lokacin da ake buƙatar wani abu ya faru a nemi Amad Diallo a bashi ƙwallo, shine kawai abin da 'yan wasan Manchester United suke, saboda muhimmancin sa. Sun gane ɗan wasan yanzu ya riga da kan ganiyarsa, sun gane cewar mai horo sun tsoho wanda ya tafi Erik ten Hag bai san me yake yi ba, kuma bai san abin da wannan matashin dan wasa yake ɗauke da shi ba. Wannan yaron ne da yake ƙoƙarin wasa da shi, contract sai kare ya bar Manchester United, kana ajiye shi a benci da wannan bala. Kai Ten Hag shi kori kansa a Manchester United in gama gaskiya. Mu mun daɗe muna faɗa kuma muna ƙara nanatawa ne kawai yanzu. Ten Hag ya kori kansa kuma shi kori kansa, kuma dole mu jaddada cewa shi ne kori kansa a cikin sassanin Manchester United. Ka kalli ruwan da Ahmad Malam in suna ƙwallo ko hanzari ake ana ta guje-guje ba, Amad Diallo zai kashe kanta. Kuma ya san lokacin da ya kamata ya riƙe ƙwallon, ya san lokacin da ya kamata ya gudu, ya san lokacin da ya kamata ya ba da ƙwallon. Duk ya sani.
Kuma ya san lokacin da ya kamata ya nemi zira ƙwallo a raga. Yaron in zai je dan gyara yanayin yadda yake shan bol shikenan. Sun samu wani kayan yaji irin su Bukayo Saka nan suka samu Bahago kuma musulmi. Hankalin sa kwance na ga maka. Billahi lazi hankalin su kwance za su yi tsiya da wannan yaron. Amorim yana ƙoƙarin girka wani kayan yaji ne a wurin wanda fa tabbas zai sa idan mutane ya ja, zai kuma sa mutane da yawa su zubar da hawaye kamar yadda ya sa Pep da tawagar ɗan wasansa suka zubar da hawaye a wannan kara. Malam Ahmad Diallo yanzu yana kan ganiyarsa, yana ganin gabansa, ludayensa yana kan daho, yana kuma jan zaransa. Ya samu bugun da kai sai mai tsare gida, ya zira ƙwallo da tabbatar da cewa Manchester United ta yi nasara a wannan kara wasan hamayya na birnin Manchester. Amma su waye mu idan ba mu jinjina mai horo sa Ruben Amorim ba a wannan karawa? Amorim ya tabbatar da cewa tabbas wannan nasara ne mai muhimmanci ga kungiyarsa ta Manchester United. Tabbas sun cancanci samun wannan nasara, kuma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske dole ne su ci gaba da yunkuri na ganin cewa sun ci gaba da samun nasarori a wasanni da ƙungiyar take fafatawa. Amorim ya jinjina wa dan wasa Ahmad Diallo, ya jinjina wa tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske yunkurin su a halin yanzu shine su farfado da ruhin ƙungiyar, su farfado da kasashinta, kuma su ci gaba da taka rawa a wasannin da suka dace a daidai wannan lokaci kamar da mai horo sun ya bayyana. Malam, to sai mu yi zamu bayyana dangane da wannan tawaga ta Manchester United gabaki ɗaya. Suna taka rawa. Daga kan mai tsaron raga Andre Onana, shi ma na iya ƙoƙarin sa, duk da akwai masu zagin sa dai mun sani, amma yana ƙoƙarin sa gaskiya. Onana na iya ƙoƙarin sa ƙwarai da gaske. Ƴan wasa irin su Matthijs de Ligt ɗin nan, su Noussair Mazraoui, ga nan Lisandro Martinez, Diogo Dalot ne kadai shirme. Dalot shirme ne na bugawa a jarida. Mason Mount kuma gaskiya a mai da shi asibiti. Shi kenan ya koma asibiti ya zaman sa kawai, shine rufin asirin sa yanzu. Ba shi da wani abu da ya rage a ƙwallo. Me za mu ce kuma du dangane da Kobbie Mainoo? 'Yan wasa ne wanda sun jajirce sun kuma kwaci birnin Manchester wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan wasa da suka fafata suka kuma samu nasara a cikin sa. Kai a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tun kafin a je ko ina Alhaji Sadi Umar ya kira ni yanzu ko ba daga kansa zan fara, nace to ya za a yi? Manchester City ai shiriri ta ne. Amma shi kansa a wasu da kansa ya zo ce wai an ji da kai. Nace na shiga aku. Kamar 'yan Manchester United su faɗa mana. Ina kallon su manya ana ta buduri mala. Su Gamba Umar sai su hutu. Aka har da sarauniyar su ita ma tana nan. Ana wannan fafatawar da ita a cikin sansanin su. Nace ikon Allah. Takardar da yanzu ya zo ofishina daga ofishin shugaban bakwai a baya. Ina buga stamp kuma dama na sanar cewa Manchester United tana da sarauniya ita ma. Sarauniyar Manchester United da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid su biyu muke da su a halin yanzu. Kwarai da gaske an yi wa sarauniyar Madrid kishi a daidai wannan gabar. Amma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, malam, kamar da na ga Alhaji Sadi Umar, ibtila'i ya faɗa wannan ƙungiya. A cikin ibtila'i suke a halin yanzu. Ka san idan ibtila'i ya zo babu yanda ka iya. Da haka kana da komi amma kuma jarraba ce irin ta Ubangiji, sai dai kai haƙuri. Ka karɓe ta kawai ka ci gaba da salatin Annabi, duk ranar da Allah ya ka ƙarshen ta shikenan ta ƙare. Amma dai yanzu haka City suna cikin bala'i ina ga maka. Ga 'yan wasa ba ba ba. Kuma ƙarya ne ka kalli ido na ka ce wai matsalar Rodri ne shi kaɗai. A wallahi ba zan yadda ba. Wallahi Rodri yana cin ƙwallo ne. Maganar gaskiya na yadda yana taimaka musu wajen tare gida amma ba shan ƙwallaye. Ato shan ƙwallo shikenan sai Josko Gvardiol ko kuma Erling Haaland su kaɗai suke cin ƙwallo a cikin sansanin City, ba mai cin ƙwallo sai su. Kuma kai tunanin me? Kai tunanin za su samu nasarori a wasanni ko da ɗan wasa wato Rodri ba yana nan? A ƙarya ne yayi. Ha ba mallam, ƙarya ne. Ba sa cin ƙwallo kuma gashi ana cin su. To ina ƙwallo zai taɓa yiwuwa a haka? Magana ta gaskiya. Gashi kurakurai kawai suke tafkawa kullum ina gama. Kullum kuskure suke tafka, kurakuran da ba mu san City suna tafka ba. Wallahi kurakuran da ba mu san City suna tafka ba ma shine abin da suke tafka. Kuma ka san kafin wannan wasan akwai bayanan da suka fito a cikin birnin Manchester na cewa Pep Guardiola ya koma shiga ɗaki ya rufe kansa, ya kashe wayansa, ya shiga yin shuru shi kaɗansa kawai. Wannan zama ne na zama a yi nazari akan wasanni, yanayin yadda za a shawo kan matsalolin da City take ciki. Duk haka bata haifi ɗa mai ido Manchester City ba na ga maka. Gashi yanzu ƙarya ta ƙare wallahi tallahi. Cin su aka 2-1 a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United bayan sun shiga gaba ba. Sun zira ƙwallo suna jin ragaban wasan cikin minti 5 United ta ɓaci wasan kamar yadda suka yi a kara su da Feyenoord ɗin nan ba. Ba sa iya tare gidansu, ba sa iya zira ƙwallo a raga, ba sa iya riƙe ƙwallon ba a wani mataki, ba su iya komai ba. Iyakaci su dai su zo su tada hauragiyar banza ana buga wasa, a ƙarshe kuma a zo a duke su, shi kenan ba su tsira da komai ba illa iyaka shan duka. Nasara ɗaya ta wasa goma sha nawa yanzu 11. Haba mallam, wannan wani irin ƙungiya ne haka tsakani da Allah ne.
Ƙungiyoyi suna samun nasarori. Ishaka wakilin Real Madrid ya ce alhakin Ballon, Nuruddin ba ya ce alhakin Ballon d'Or ne a dawo da shi. Magoya bayan Real Madrid cewa suke tawaye ku ɗauki Ballon d'Or ku dawo da shi. Wasu kuma cewa suke Pep yana iya ƙoƙarin sa na ganin ya tabbatar wa duniya cewa Rodri shine ɗan wasan da ya cancanci lashe wannan kyauta ta Ballon d'Or. Kai ko Rodri ya dawo yau a Radu sai an sha City. Ni zaka ce na ga maka saboda ba su iya komai ba. Kai Pep Guardiola shi da kansa ya tabbatar da cewa City ba ta taka rawa ko na minti guda a halin yanzu, amma mai horaswan ya tabbatar da cewa shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, ya kamata ya samu mafita wa Manchester City, amma ya gagara samun wannan mafita. Kuma wannan shine gwagwarmayarsa a halin yanzu na ganin cewa ya samu wannan mafita a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wasannin da suke murza, kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswa Pep Guardiola dai a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa an zira mata ƙwallaye 21 a wannan kakar, wanda fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ne da Crystal Palace, wanda su ne jurin ƙungiyoyi da aka fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar a halin yanzu. To yanzu fa City abubuwan ƙararin caɓewa suke ana tafiya. Billahi ladhi na ga maka. Shi karan kansa Bernardo Silva cewa yayi sun buga ƙwallo kamar 'yan shekara 15. Da ce a'udhu billahi. Yan shekara 15 shikenan. Naga wani ɗaya daga cikin magoya bayan City ma yana ƙorafi ya ce wai ya kamata ne yanzu a ɗauki 'yan wasan ƙungiyar matasa na 'yan ƙasa da shekara 14 ko 15 ɗin ko 20 a kasu cikin tawagar farko, saboda ko su sai sun yi guje-guje fiye da wanda 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City suke halin yanzu. Ƙwallon zamani kenan, gudu kawai ake so ka dage, in dai ka gudu ka fice abokin karawanka guje-guje shikenan ka samu nasara a wasa. City kan babu kanta, abubuwan sai a hankali. Kai mu ajiye City da Manchester United a halin yanzu, mu je mu karɓi wannan sako a shagon citysub.ng. Idan muka dawo sai mu ɗora, don akwai sauran bayanai ƙwarai da gaske a wannan mataki, musamman gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu duba Arsenal, Chelsea, Liverpool da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain insha Allah, duka a cikin wannan tattaunawa. Bara mu karɓi wannan sako. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ka sauke manhajar su ba a wannan mataki? Idan ba baka dangana ba an barka a baya ƙwarai da gaske, saboda idan ka dangana wannan shafi nasu ka samu kwanciyar hankali da kuma sauƙi na sayan data da kuma abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Mafi muhimmanci su shine wannan data da kuma katin waya, wanda idan ka samu tabbas za ka yi abin da kake so da data a ko ina kake a faɗin duniya, idan dai kana da wannan manhaja ko kuma kana da daman da za ka iya dangana wannan shafi nasu ta intanet a www.citysub.ng kai tsaye domin ganin cewa ka yi abubuwan da suke da shi a wannan shafi. Akwai data na MTN ƙwarai da gaske, cikin kwanciyar hankali za ka iya sayan MB 500 akan naira 135, akwai kuma gig 1 akan naira 230, akwai gig 5 akan naira 100 wato 1350. Kazalika ɓangaren Airtel ma ba a bar su a baya ba, saboda akwai datan wato MB 500 wanda zai yake zuwa akan naira 145, akwai gig 1 akan naira 280, akwai kuma wato gig 10 akan naira 2650. Bangaren Glo ma ba a bar su a baya ba, saboda suna da MB 500 akan naira 140 da kuma gig 1 akan naira 270. Nine Mobile ma akwai wato MB 500 akan naira 78, akwai kuma gig 1 akan naira 147. Ka dangana wannan shafi nasu ta intanet www.citysub.ng ka sauke manhajarsa a wannan shafi cikin kwanciyar hankali zaka taka duka wannan rawa kamar yadda na faɗa. Kana sauke manhajar zaka samu damar shiga wannan shafi kai tsaye, wanda kamar yadda babban bankin duniya a daidai wannan lokaci wato CBN ya kawo sabon tsari, zaka yi amfani da wannan KYC nasu da ke wannan manhaja domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu damar shiga wannan shafi kai tsaye domin ganin cewa ka yi abin da ya dace. Saboda kamar yadda babban bankin duniya buƙata, dole ne sai ka yi wannan KYC ɗin, inda zaka mallaki account number na musamman wanda zai baka dama na ka shiga wannan shafi ka taka rawar da kake buƙatar takawa. Zaka iya amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, wanda idan ma baka so ka yi amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, akwai dama da kake da shi ne amfani da wani wato PIN na musamman da za a turo maka domin ganin cewar ka taka rawar da kake buƙata a wannan shafi ƙwarai da gaske, ka sauke data. Za ka iya sayan data a wannan shafi, za ka iya sauke manhajar ka sayi kati, za ka iya dangana shafinsa ta intanet a www.citysub.ng domin ganin cewar ka biya kuɗin wuta na gidanka, ka kuma biya kuɗin gidan talabijin da kake kallo a gidanka, domin ganin cewar ka kalli ƙwallo a wannan ɗaki da kake ciki a kwance a gidanka ƙwarai da gaske. Duka irin waɗannan abubuwa za ka yi su, kuma kana da daman da za ka iya lalubar su akan 070.
31289726 domin ganin cewa ka buƙaci dukkan wani ƙarin bayani da kake so a baka dangane da wannan shafi na wato citysoft.ng a daidai wannan lokaci. Ka kira su a waya ko ka dangana shafin su, wanda fa tabbas babu wani tasgaro, babu gwagwarmaya. In ka mallaki data a wannan shafi ko a shafin Kurra, ba za ka fuskanci ƙalubale na samun bayanai ba, za kuma ka kalli wasanni a ko ina kake a faɗin duniya a wayarka ta hannu da wannan wato manhaja nasu in ka sauƙi data. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon citysoft.ng a daidai wannan gabar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal karawan da ta ita ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Malam, Arsenal ta yi wasa da gagarumin dama na ganin cewar ta ɗinke tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan fafutuka na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal fa yanzu sun dagule, magana ta gaskiya kenan. Nuruddin bayan karkare wannan wasa ya korafin sa shi ba yana cewar Arsenal ba su da alƙibla ko na minti guda, ba su san me suke ƙoƙarin yi ba a wannan mataki. Mun gana da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Jika Shehu. Shi da kansa yake mun gaskiya lokacin Mikel Arteta yayi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kusan ni ma na fara sayan wannan bayani, kuma zan ga maka me yasa. Bari mu dubi wannan wasa, in mun dube shi baki ɗaya a ƙarshe zan ga maka dalilin da yasa nake tunanin ni ba lokacin Mikel Arteta yayi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal insha Allah. Zan jaddada wannan bayani ƙwarai da gaske. To Arsenal dai a wannan wasa ta buga shi ne kawai ba don komai ba sai dan ta cika ka'ida, shine kawai abin da zan ga maka. Saboda me yasa Arsenal ta buga wannan wasa? Saboda ta cika ka'ida, ba ta yi wani yunkuri na ganin cewa ta zira wani ƙwallo na kirki ba. Dan wasa Martin Odegaard da Bukayo Saka su biyu ne kawai yan wasan da suke ƙoƙarin yin wani abu a wannan karawa, suna ƙoƙarin saka wani abu ya faru a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Kuma shine inda babban matsalar da ƙungiyar ta Arsenal ya kasance kenan a daidai wannan lokaci. Malam, lokacin suna ƙwallo a dan wasa Odegaard da shi da menene sunansa Bukayo Saka suna ƙoƙarin haɗa wani abu a wannan kara. A tete je sha ƙwayansa kawai zo cire Odegaard ɗin ma. Wallahi kawai je bugu kawai ya sha ƙwayarsa kawai je cire Odegaard. Wai an tashi a wasan ana masa tambaya me yasa ka cire Martin Odegaard, ya ce wai salo ne na wasa, dabaru ne na wasa. Nake wannan wani irin dabara ne? Zan so in kalli Mikel Arteta ya ce masa to wani dabara ne yasa kuka cire shi? Ya ce sun sanyo Ethan Nwaneri, Ethan Nwaneri bai kai. Bayan raunin da Martin Odegaard ya tafi ya dawo, a wasannin da ya murza ya haɗa damammaki na zira ƙwallo abokan wasansa guda 17. Bayan fitarsa a wasan ma Arsenal wani yunkurin haɗa da damar zira ƙwallo suka maganin gaskiya bayan fitarsa daga wannan wasa ba. Kana ji abubuwan rikita rikita sun yawa a cikin sassanin Arsenal ɗin. Arteta ya fara rikicewa, kuma a sauye-sauyen da ya ma gabaki ɗaya mutumin da ya kamata ya cire Kai Havertz ɗin shine ma bar shi ya buga wasan gaba ɗaya. Don wannan sai a ce za a ce kawai a buga wasan gaba ɗaya ne. Shi kaɗai ya bari ya buga wasan gaba ɗaya. Kuma abin da ya fi damuna shine Leandro Trossard ɗin nan mutum ne wanda ya kasance yana ƙoƙari idan ka sako shi daga benci, shine kasance canjin Mikel Arteta na ƙarshe a wannan kara da Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Shine babban matsala. Kuma ka san Allah, maganar da muke yi na cewar Arsenal sun fi mai da hankali akan zura ƙwallo akan bugun kusurwa, tabbas haka bayanin yake, saboda ba sa wani abu na zura ƙwallo bayan su mai da hankali akan zura ƙwallo akan wannan bugun kusurwa. Kuma wallahi yanzu ƙungiyoyi kowa ana tafiya yana gane inda matsalar sa yake ne, yana kuma shawo kan yanda za a yi ya taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal birki. Shine kawai abin da kowa yake a wannan mataki kawai. Kuma abin da suka yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ka sani, haba ko Sindaji ya sha giya ai ba zai bari a ci shi a bugun kusurwa ba. In aka ci Everton a bugun kusurwa ai Sindaji ya ji kunya. Sindajin da tun yana balli haka muka san ƙwallonsa, balle yanzu dan ya zo wata Everton sai ya sauya. Akan wani dalili zai sa ya sauya? Kai abin da suke shine su ko suna da me sunansa James Tarkowski, suna da dan wasa Jarrad Branthwaite, suna da mai tsaron raga Pickford. Abin da suka shine dukan su harin neman ƙwallon kawai suke. Daga zaran an saro ta, Tarkowski zai je neman ƙwallo, Jarrad Branthwaite zai je neman ƙwallo, shi ma mai tsaron raga Pickford zai fito, saboda idan ya ga ƙwallon ya tura ta da hannunsa shikenan. Sau ɗaya William Saliba ya ɗauki ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ta Everton a ƙwallayen da aka sawo a cikin wannan akwatin yadi na 18. To ina amfanin haka? Kana Everton kana ƙoƙarin zira ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara idan an saro su da ka. Kana Arsenal kana yin irin haka. Ƙungiyar da take fafutukan tsallake rijiya da baya kada ta faɗa gasa mai daraja ta biyu ne ba a ƙasar Ingila. Arsenal take buga irin abin da suke buga, kuma ya zama da cewa ƙarfin su shine wannan abu kaɗai. Kaga Monaco sun zo da nasu tsiya.
Ga Everton sun zo da nasu tsiyan, mutane suna ƙara fahimta ana tafiya na ta yadda za a yi su taka Arsenal burki na ganin kada su kuskura su yadda a zira musu ƙwallo a wannan bugun kusurwa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take. Amma maganin gaskiya, dan Allah ku tsaya in tambaye ku, ta ya za a yi ƙungiya ta lashe gasar ajin Premier da haka? A maganin gaskiya. Shi yasa su Nuruddin tintini suka haƙura. Shi yasa shugaban magoya Arsenal Barista Umar tintini ya haƙura. Ya watsar da lamarin gaba ɗaya, ya ji shi ya sallama. Yusuf ne kaɗai sarkin yaƙin Arsenal ɗin bai haƙura ba har yanzu. Mudassir Muktar shi ma ya ce gabaki ɗaya kawai sai a hankali, ba su sa nauyi a abin, ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, wasa kawai suke da shi. Kuma bayanin haka ne, in ka tsaya kalli abin zaka ga duk shiri ne tarbanza ne. Ƙungiyar da take neman lashe gasar aji dogon tafiya aka santa da shi. Lashe wasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 a jere sai a san kana yi. Amma ka ci 1, 2, 3 shike da Bukayo Saka ya faɗa, ya ce babu yadda ƙungiyar da take neman lashe gasar ajin Premier ba wai nasara ita ke buƙata ba, tana so ta lashe wasanni da dama ne domin ganin cewa a ƙarshe ta tsira da wannan maki, wato cikakkun maki 3 a kowane wasanni, kafin kuma ta yi maganar lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san menene? Arsenal a wasannin su 8 da suka fafata cikin 16 duk sun barar da maki a wannan kakar. Wasan su guda wasa 8 a cikin 16, kaga rabi ba kenan. Su lokacin da suka buga wasa 8, ba zan manta mun zo mun yi magana a 8 sun barar da maki a 4, yanzu a 16 sun barar da maki a 8. To ya nuna cewa Mikel Arteta duk lokacin da ya buga wasa rabin sa sai ya barar da maki a rabi kenan. Yawan wasannin da suka buga yawan barin makin su kenan a rabin waɗannan wasannin. Kai, Arsenal ɗin nan gaskiya a hankali. Wallahi sai a hankali. Kuma bayan an tashi a wasan Arteta ya zo yana ta mana hayaniya. Wai ya kamata Arsenal ta lashe wannan wasa akalla. Nace to ta ya za a aikaci wasan a haka? A bugun kusurwa, haɗa damammakin da kai da bayan ka cire Odegaard shikenan, Odegaard ɗin da fita a minti 62. Haba malam. Kai Arsenal akwai damuwa, ina ga maka. Akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma ba za ka iya cin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila haka ba. Maganar gaskiya kuma shine ko Arsenal idan ba wai ta ci buru lamba tara masanin raga ba ne, ta manta da maganar cin wani kofi ma gaba ɗaya, ba wai gasar ajin Premier kawai ba. Idan ba su ci faro lamba tara ba su manta da zancen kawai. Kai Havertz ɗin nan ko a wannan wasan ma ya ƙoƙarin sa ya dan ji akwatin ya dan 18 an yi gwagwarmaya da shi, ya dan yi tsalle-tsalle da waye-waye, ya samu nasarar cin wasu ƙwallo a iska ya karɓe su, ba wai ya zira sa a raga ba, ya zama da cewa ya mallaki ƙwallon ƙungiyar sa ne. Abin da nake nufi kenan. Yawa kar wani je ce na je na ci Kai Havertz ya ci ƙwallo, a ka kalli TV talabijin da ka kalla daidai ne. 0-0 aka tashi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. To idan ba su ci fano asalin lamba tara masanin raga mai yin abubuwa na musamman a lokuta masu muhimmanci ba, gaskiya wannan tawagar na Arsenal an bar su a baya yayi yawa. Maganar gaskiya kenan. An bar su, ba wai an bar su a baya ba ne kawai, an bar su a bayan ma yayi yawa. Ba za ka iya cin gasar ajin Premier haka ba. Kai Havertz karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco da ya zura ƙwallo, wannan shine ƙwallonsa na 10 da ya zura ƙwarai da gaske a wannan kakar a dukkan gasanni, amma biyar daga cikin su ne kaɗai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa nace maka masanin raga suke buƙata, wanda ya san ina ne zaren yake ma tukunna, ba sai ya ɗaga kansa ya kalla ba. Kamar wani ƙwallo da na ga Julian Alvarez ya sha Atletico Madrid a gasar cin kofin zakara, ko kallon zaren bai buga ƙwallon saboda ya san a nan zaren yake. Irin abin da Arsenal take buƙata a halin yanzu kenan, mai yin abubuwa na musamman in sun tunkari irin waɗannan ƙungiyoyi da suke tare gida duk ya zira musu ƙwallo daga wani duniya, yadi 10, yadi 15, yadi 30 ya ci ƙwallo. Shine abin da Arsenal take buƙata. Mu dawo kan Mikel Arteta. Ka san akwai masu horos wanda akwai iya inda suke kai ƙungiya. Mikel Arteta maganar gaskiya aiki yake koya kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Maganar gaskiya kenan. Shi yasa lokuta da dama za ga kurakuran da yake tafka bai cika maimaita su ba. Amma kuma yanzu an zo matakin da maganar koyon aiki ya kare. Tawagar 'yan wasa sun gama haɗuwa, Arteta ya kai ƙungiyar iya inda zai kai ta. Yanzu baya suke ci ba gaba suke ba. Baya suke ci. Suna buƙatar mai horoson da zai zo kai su wannan mataki na maganar lashe kofuna ne. Ya kai su ga wannan mataki na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da masu gasar cin kofin zakarin nan. Idan ba su yi haka ba, to ko tabbas za su ci gaba da koma bayan nan ne ƙarƙashin jagorancinsa. Wataƙila idan sun kai ƙarshen koma bayan kuma duk sai ya sake sabon shiri na ganin ya farfaɗo ƙarshen ƙungiyar ta dawo kan ganiyar ta, kuma duk ya dada ita wannan mataki da take ƙoƙarin bari na ganin cewar sun lashe wasanni da kuma kofuna. Ya ce wai ya cire ɗan wasa menene sunansa Declan Rice, shi ma ba wai ya cire shi ba ne saboda wani abu, ya cire shi ne saboda yana buƙatar sauye-sauye a ciki. Ka Allah ya sauke. Ni ban san me Arteta ke tunani ba a halin yanzu, amma dai magana ta gaskiya malam, gaskiya an bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a baya, an tafi an bar su. Kuma na san tabbas a hutun rabin lokaci Lokacin da aka ke ɗakin canja kaya, sun san sakamakon abin da yake faruwa a kara da Liverpool, sun san an ba Liverpool jan kati a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. A bayan an tashi wasan ne Abba yake kira na ta bani haƙuri, wai bai kira ni ba, na masa haba. Kai, ayyuka sun yi yawa ai. A to kana naka ne, kowa yana nasa saboda Allah ne. To dan mutum bai kira ka gaishe ka ba sai ka ɗauki ka ce ba za ka masa uzuri ba, ai dole akwai uzuri bana. Dole ne a komai akwai uzuri ai. To shine dai abubuwan sai a hankali ai, sai a hankali. To shine baka san me wani ke ba, kuma baka san me wani ma ke ƙoƙarin yi ba, baka san shi wani ƙalubale ke fuskanta ba, kai naka ka sani ai. Magana ta gaske. Amma dai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Liverpool ta yi barin maki a wannan karawa. Kana iya kallon abin ta bangarori guda biyu, karawansu da Fulham. Kana iya cewa akwai abubuwa masu kyau da Arne Slot zai ɗauka daga cikin marasa kyan. Wanda yake so ya adawa Liverpool zai ce ai marasa kyau ne ma gaba ɗaya, amma a cikin marasa kyau akwai abubuwa masu kyau. Magana ta gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To a cikin sansanin Liverpool gaskiya sun yi barin maki, amma abin da ya burge ni shine irin da'an da suka nuna lokacin da suke murza wannan wasa. Robertson dai gaskiya wannan jan katin nasa akwai alamar tambaya a kanta. Duk da na yarda jan kati ne in dai za a bi tsare-tsare da aka rubuta. Kuma abin da zai baka mamaki shine tun dan wasa William Saliba da aka ba jan kati a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Bournemouth. Kwarai da gaske tun wannan wasan ba a ƙara ba wa wani ɗan wasa jan kati a irin wannan matakin na daga ɗan wasa, wato wannan ɗan wasan wanda ya kwashe shi daga shi sai mai tsaron raga ba, kamar da turawa suke faɗa wai last man. Eh, daga shi to ba a ƙara ba wani jan kati ba sai Robertson. Ina ga su Jarrad Branthwaite sun yi irin wannan, wai Jarrad Branthwaite menene sunansa dan Tottenham ɗin nan, Van de Ven ko shi ma ya yi irin wannan kuskuren. Van Dijk ma ina ga ko Konate ne yayi a karawar Arsenal da Chelsea, duk ba a ba su jan kati ba. Sai Robertson yanzu rabon sai da rantsi shi ma alƙalin wasa ya danna masa jan kati tun a mintuna 17. Kuma kai tsaye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta shiga gaba a wannan wasa tun ma kafin a je ko ina. Abin da ya burge da Liverpool shine sun mai da martani har sau biyu a wannan wasa. Martani suka yi ta mayarwa da 'yan wasan su mutum 10. To shine irin ɗa'an da nake magana akai, wanda ana buƙatar wannan ɗa'a a tawagar 'yan wasa wanda suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske. Yawwa, magana ta gaskiya kenan. Ka san me? A kowane lokaci jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman idan aka zo ga maganar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ana saka su a matakin sikeli ne a mawuyacin lokaci. Idan sun tsinci kansu a lokaci mawuyaci, to a nan ne ake ɗora su akan sikeli a gwada a gani wai shin ma menene ƙungiyar suke ƙoƙarin yi, ko kuma shin menene ƙungiyar ta yi ta tsira da kanta daga wannan gwaji da ta fuskanta da kuma ƙalubale da ta fuskanta da kuma mawuyacin hali da ta tsinci kanta. Yaya ta fito, ta yaya ta tsira, ta tsallake rijiya da baya ne ko a ta tsira da mutuncinta ne a wannan wasa, ko kuma an ci zarafin su. To Liverpool dai gaskiya ta samu nasara a wannan jaraba. Eh, duk da na ga maka yan adawa suna iya ganin abin ta wani fuska su ci an zira wa Liverpool kwallaye biyu kaza da kaza da kaza, wa mutu wa dawo, amma martanin da suka mayar bayan wannan jan katin shine abin da ya burge ni. Arne Slot ya yi sauye-sauyensa a bakin layi, ya mai da Ryan Gravenberch ya ce masa ya buga uku kuma ta bugu. Ya ce menene sunansa Joe Gomez kai buga uku kuma ta bugu. Ya dawo da Ryan Gravenberch ɓangaren tsaron baya ta tsakiya kuma a haka aka lallaba. Ya ce ɗan wasan sa na gaba su ci gaba da matsowa baya domin ganin cewa sun taya ƙungiyar karɓan ƙwallo sun kuma tallafa wajen kai wannan ƙwallo gaba. Haka aka ci gaba da lallaba a hankali a hankali a hankali a hankali, kuma a ƙarshe Liverpool ta tsira da me? Ta tsira da maki guda a wannan wasa. Wasu suna iya kallon wannan kara su ce ƙwarai da gaske Liverpool ta haɓar maki biyu, amma na ga maka da'an da suka nuna na ganin sun mai da martani har sau biyu a ƙwallaye guda biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta zana musu shine abin da ya bani mamaki. Kana iya cewa yi na riga na yi bayani dama na cewa Trent Alexander-Arnold zai kashe su, domin tino aka buga kafin a ba Robertson Jakati. Mintuna 14 ne ba ko ina ko 17 ne aka buga gaba kina kafin in ka ba Robertson Jankati. Amma duk da haka Liverpool sun yi ƙoƙari gaskiya. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na ganin sun tsira da wannan wato cikakkun maki, ko ce ɗaya maki ɗaya tak mai muhimmanci a wannan kara. Duk da sun buɗe dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta gagara amfani da shi, City sun kwafsa su ma United ta doke su, Chelsea ne kaɗai suka yi amfani da wannan dama na ɓarin maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi a wannan wasa da suka fafata. Amma ka san me, kamar da na faɗa, wannan wato nagarta da suka nuna na karɓar makin yana da matuƙar muhimmanci, saboda duk ƙungiyar da take neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an santa da nuna jarumta da ƙwarin gwiwa a lokuta da ake fuskantar matsin lamba.
Liverpool ta fuskanci matsin lamba a wannan kara, amma sun yi ta mai da martani, sun jajirce, a ƙarshe kuma sun tsira da maki guda ɗaya tak a wannan wasa da suka fafata. Duk ƙungiyar da take neman lashe wannan kofi dole ne tsinci kanta a irin wannan mataki. Kuma na gaya maka wannan ƙorafe-ƙorafe da ake dangane da alƙalin wasa Van Dijk, akwai gaskiya a cikin maganarsa. Na yarda da maganar da Virgil van Dijk na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yi da cewar ƙwarai da gaske akwai alamar tambaya dangane da wannan jan kati, kuma ba a kyauta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Diogo Jota yana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan tawaga. Inda Diogo Jota yana da lafiya, Darwin Núñez ba zai dinga ganin lokacin taka wasa yana taka su ba. Kalli ƙwallon da ya zara a minti na nawa, ya karɓi ƙwallo ya tura, ya fito da ita, ya gara ƙwallo a zare. Mallam, kalli ƙwallon da Mo Salah ya saro wa Cody Gakpo, ya warware ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta zira na farko a wannan kara da suka yi. Kai, Liverpool suna iya ƙoƙarin su ƙwarai da gaske a wannan kakar. Kuma yanzu haka na gaya maka rashin nasara ita kana Slot take da shi a wasanni 28, gashi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din wasannin su guda 19 da suka gabata ba su da rashin nasara ciki. Wasa 19 suka fafata ba tare da an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ba a gasar ajin Premier, gasar cin kofin zakaru da kuma Carabao ta ƙasar Ingila, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. To kaga lissafi ya kankama kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma dai a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, lissafin ya so kwaɓewa, kuma ya ma kwaɓe ƙwarai da gaske a wani mataki. Amma ka san in kana da 'yan wasa masu nagarta, kana da Virgil van Dijk, kana da Trent Alexander-Arnold a filin wasa, ga Mo Salah suna nan a filin wasa, ka san cewa ba a dai kuskura a ce an tashi a wasan ba, sai dai idan alƙalin wasa ya busa usur ya ce an tashi ƙwarai da gaske a wannan kara kafin ya tabbata cewa an tashi gaba kiɗa. To shine abin da kaɗai taimake su a wannan wasan. Kuma yanzu gashi Trent Alexander-Arnold, ko in ce mai horaswa wato Arne Slot, tare da Andy Robertson za su rasa karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a ƙarshen mako mai zuwa, wasan su na gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda duka kaga sun karɓi katin da ya tabbata cewa za su rasa wannan wasa. Shi kuma wannan jan kati aka bashi, kaga ko ya tabbata cewa ƙwarai da gaske zai rasa wannan wasa kenan kai tsaye a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu gani lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya kamata ku farfaɗo gaskiya. Ya kamata ku farfaɗo karawa da Tottenham, ku yi abin da ya dace. Yawa, matsalar shine dama a ce Arsenal ɗin suna kwari ne da shine zaka ce an ɗinke tazara ga baki ɗan gudu. Amma Chelsea damuwan shine su kuma masu horaswar su, ko in ce mai horaswar su da ƴan wasan ne suke ta ƙara jaddada cewar su ba sa fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da ma zai dame ka kenan. Mai horaswan kullum maganar da yake ƙara nanatawa kenan. Kullum maganar su kenan, shi ba sa fafutukar neman lashe wannan kofi, ba sa fafutukar neman lashe wannan kofi. Duk da akwai tazarar maki guda biyu masu kyau tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wato Chelsea kawai. Ba ma masu kyau ba ne wannan kawai zan ce. Saboda maganar tazarar maki 9 muke yi makonni 3 da suka wuce. Yanzu saura maki 2 kacal. Shi yasa muke ga maka Liverpool ɗin ba su da tabbas. Saboda ko ai da idan ka kalle su ba gamsarwa suke ba. Ga Chelsea nan wasa nawa kacal suka samu nasara a cikin sa a gasar ajin Premier? Guda 5 ne ba kawai. Nasara 5 kaɗai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi, ko in ce Chelsea ta yi a gasar ajin Premier a jere, haka ta ɗinke tazaran kaf, saura guda 2 kawai. Duk da kana iya cewa Liverpool tana da kwanton wasa, wasan hamayya na birnin Merseyside da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, amma tabbacin wasa a hannu ba shine ke nufin kana da tabbacin maki a hannu ba. Sai dai idan ka ci wannan maki shine kake da tabbacin cewa shiga hannunka. To shine inda damuwan yake a halin yanzu wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Chelsea dai a nata ɓangaren ta yi amfani da daman da City ta gagara amfani da shi. Ta yi amfani da daman da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta gagara amfani da shi. Ta kuma ɗinke wannan tazara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Na gaya maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan karawa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta so ta yi musu tutsu. Amma ka san duk tutsun ka in ka haɗu da wanda ya fi ka iya tutsun, wallahi babu yadda ka iya, haƙuri za ka yi. Kawai ka zauna ka zuba ido ka ga abin da zai je su. A ƙarshe aka kare Chelsea ta mamaye ƙwallo, ba su ma haɗa wasu damammakin kirki ba, kamar sanyi yayi yawa ne, ka san suna ƙasan gada ne, ka san kuma duk inda gada take akwai ruwa, akwai kuma sanyi ƙwarai da gaske. Akwai sanyi a wannan wurin. Amma duk da wannan sanyin, ma Cucurella a wannan karan sanyi bai sa ya zame ba. Eh, bai kuma ji laifin takalminsa ba ne, kaga ya dasa ƙwallo mai kyau da ka a raga. Gashin sa ya mai amfani. Billahi lazi ya taimaki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kai tsaye, sun samu abin da suke buƙata a wannan wasa na ganin sun shiga gaba a cikin wannan karawa. Shikenan. Daga zarar sun shiga wannan gaban sun sani kawai lokaci ne tsakaninsu da ganin cewa sun yi dogon tafiya a wannan kara sun kuma samu nasara a cikinsa.
Amma ni ba ma ƙwallon da ko da wannan ɗan wasan, wato menene sunansa, Marc Cucurella ya zira ba ne ba ma yafi burge ni, rawar da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya taka. Akwai wata ƙwallo da Noga da so ya zira malam, yanda ya tura wannan ƙwallon nace kai, wannan ba shi ba ne Sanchez ɗin da muke zagin nan ba kuwa? Nace to fa Chelsea yanzu kam ka san ƙungiya idan suka hau City, wallahi duk rashin iya ƙwallon mutane in suka hau City za su baka mamaki abin da za su yi. Abin da baka taɓa tunani za su yi ba shi za su yi, su ta cin mutane, suna ta cin su, kuma idan rabon su ya rantse sai kaga a karin banza sun ci kofin ma da kowa yake ta hayaniya kai. Kamar abin da ya faru lokacin da Antonio Conte ya zo Chelsea ne yayi. A banza kofi na ma suka ji suka ci kofin ba. A shiriritar banza Antonio Conte ya girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To malam, ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea tana kan ganiyanta. Wallahi suna kan ganiyansu. Shi yasa komai sitin sai ke tafiya, ɗan wasan su ma da kake tunanin ba sa ƙoƙari yanzu duk sun fara ƙoƙari. Ka duba wannan ƙwallon da ya ture ya bar Chelsea a cikin wasanni ba. Ya dare ta cikin wannan wasa. Malam, sai ƙwallon da Nico Jackson, inna lillahi. Hai, Jackson, ana Jackson na bol yanzu ba. Na gaya maka. Kalli wannan ƙwallon da ya da aka fitar da shi, ko da yake kaga matsalan shi ne ko duk yanda aka yi da jaki wallahi sai a cikara. Babu yanda aka iya. Ƙwallon nan na hutun kafin hutun rabin lokaci da aka fito masa ta ma fi sauƙi akan ƙwallon da ya sha. Kawai ajiye kafarsa da kyau buga ƙwallon ne fa yayi kaman yana jin bacci ne ko zazzaɓin sa ya tashi ne ko kuma wallahi da ka san ni lokacin da nake kwance asibitin nan. Aka kawai wulla kafarsa. Ƙwallo kawai ta shiga cikin iska shikenan. Ya kwafsa. Jackson ya yi halinsa. Wallahi tallahi. Amma da aka dawo hutun rabin lokacin na Malam Enzo Fernandez da ya sallame shi ya fita da wannan ƙwallon. Yana fita shikenan kawai ya tura ƙwallon yana wuce dan wasan gaban da nace to ƙwallon raga kawai. Shikenan ya gara ta auren kuma suka ɗauko hankalinsa a kwance. Jackson kenan a daidai wannan lokaci. Kafin wannan daman da ya bari ma sharban da magana Nicolas Jackson ya bari yau wannan dama maki. Malam Enzo Maresca na aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea cikin kwanciyar hankali a daidai wannan lokaci, kuma ƙwarai da gaske ƙungiyar tana cin riba a wannan mataki. Marc Cucurella ne bai sha ƙwallo, ga Nicolas Jackson yanzu haka a wannan kakar yana da ƙwallaye 9 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu haka ya ci ƙwallon sa na 9. Lissafi ya gangama sansanin Chelsea na ga maka. Kuma kaga wani abu ma abun mamaki, bayani shine ko an zira musu ƙwallo tunda mai horoso na ga yana ta korafi dangane da wannan ƙwallon da aka zira musu. Dan yana cewa eh gaskiya duk ƙungiyoyi da suke fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba a zira musu irin waɗannan ƙwallaye. Da ce ya tabbas akwai maganar gaske a cikin zancensa, saboda wannan kuskure ne Chelsea ta tafka. Kuma kuskure ne wanda ya kasance kana ganin laifin mutanen Moises Caicedo da shi suka haɗu suka yi haukansu a wurin su kukure shikenan. Suka yi wannan kuskuren, kuma ƙungiyar da take fafutukar neman lashe kofin Premier ba ta tafka irin wannan kuskure, magana ta gaskiya. Mu yi magana tsakani da Allah. Yawwa, maganar sa haka yake, amma dai a ƙarshe tare gida da suka yi da kyau na ganin cewa sun tsira da wannan ƙwallo ɗaya ma da ake ganin sun tsira ana rina ta, tabbas a wani da ya kamata a jinjina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske. Kana iya cewa akwai rashin gogewa. Eh, akwai rashin gogewa tunda ba za ka iya haɗa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal ko Liverpool ko Manchester City ba. Saboda in ka kalle su kamar da mai horo sun ya faɗa, zan yi ta ba da misali da wannan abu na bayanin da ya na cewar kakan da ta gabata wasan da suka fafata a ƙarshen kakan wakonci a tsakiyar kakan wasa a gasar cin kofin Carabao shine babban wasa da da yawa daga cikin 'yan wasan suka fafata a tarihinsu na Murzalida. Amma yanzu ka je Arsenal zaka gani akalla sun ɗan ci Community Shield ɗin nan guda nawa biyu. 'Yan wasa kan ma irin su menene sunansa wanda suka fito daga irin ƙungiyoyin manya-manya kamar Jorginho wanda ya lashe gasar zakaru, ya lashe gasar cin kofin Euro, gogaggen ɗan ƙwallo ne ya kwana biyu a harkar. Thomas Partey ma ina gaci gasar cin kofin La Liga a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atletico Madrid. Ina ga da shi aka ci kofin a shekara ta 2018 in dai ba na manta ba. So sai wa kuma Odegaard ma dai ya kamata a ce ya ci wani abu a Real Madrid. Dan yana wuya ɗan ƙwallo ya shiga Real Madrid ya fito ba tare da ya ci kofi ba. Maganar gaskiya kenan. Yawwa, ba wani sauran maganar alawa, mu faɗi gaskiya. Maganar gaskiya. Yawwa, 'yan wasan da suna nan jifa jifa haka wanda a Chelsea idan ka duba ma in ka kalle su kai da kanka zaka yi tunanin ma waɗannan daga ina ma suka fito. Cole Palmer ma wannan shine shekarar sa ko shekarar sa na biyu da yake murzali da a tawagar farko, wanda shine kuma fitaccen dan wasan su mayan wanda suke ji da shi su Cucurella daga Brighton suka fito, Caicedo daga Brighton ya fito, Jackson daga Villarreal ya fito, haka duka suke. Sancho ne dai dan je a Borussia Dortmund dan yi ƙoƙarin sa ya zo United dan ma dan ci gasar cin kofin Carabao da Ten Hag ya ci musu tare da gasar cin kofin FA shikenan. Amma bayan su babu wani takamaiman gogewa da zaka gani a tawagar ƙungiyar gabaki ɗaya. Kana da irin su Declan Rice wanda sun kwana biyu a gasar ajin Premier malam. Kana da su Bukayo Saka wanda wannan shine shekaran sa na nawa a Premier, tun yana 18 19 yake murzata. 17 ma ina ga.
Yake murza ta. Kana da sai David Raya wanda sun kwana duk da haka dai zaka gani. To wannan gogewa shine abin da mai horo sun yake magana akai a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da wannan gwagwarmaya da suke da fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Akwai sauran rikici, amma za mu jira mu gani da lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, fafutukar da suke a halin yanzu ƙwarai da gaske. Kai mu ajiye sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mu dangana PSG a halin yanzu, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da suke ci gaba da fafutuka na ganin cewar su ma sun girgiza kofin gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa. PSG dai yanzu muna iya cewa ƙungiya ne wanda sun da kan ganiyar su idan aka zo ga matakin zira ƙwallo a raga, sun zira ƙwallo uku a ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg, sun doke Lyon har da ci 3-1. Usman Dembele ya taɓa zare bayan wata nawa uku musu. Dan wasa Goncalo Ramos shi ma taɓa zare, ga Vitinha shi ma ya taɓa zare a wannan kara ƙwarai da gaske. Naga suna ta ziga Joao Neves ɗin sannan. To za mu dage mu kalli Joao Neves ɗin nan, amma ya dage je zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru sai mu kalle shi. Dan yanzu a gasar cin kofin Ligan PSG tazaran maki 7 ne tsakaninta da ƙungiyar da ke na biyu a wannan teburi. To maki 7 ka ai kaga an gama gasar tun kafin a je ko ina. Abin da muka yi tsammanin Barcelona za ta yi kenan a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, amma yanzu ka tuntuɓe ne tangal-tangal tashi faɗi gwagwarmaya ne yau daban na gobe daban a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. PSG sai dai ku korafin ku, in ba za mu tsaya muna magana dangane da gasar Liga ba, maganar gaskiya Ligan kan an gama ta. A to tun kafin a fara ma aka gama. Kai mu je gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kafin su finisha su turo mun jama'a su zo su neme ni. Yawwa, ka daina min hayaniya kana sani a gaba da Misau Misau, wallahi ni da El Mu'az za mu haɗa baki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wanda yake ƙasar Saudi Arabia. Kar ka ga baya Najeriya sai mu haɗa baki da shi mu san yadda za a yi kawai, sai dai kawai ka ga an zo kawai an neme ka gida. Shikenan sai ka kira wa gaba da haƙuri kafin a sauka. Billahi lafi za a ce ka kira ka turo takarda doguwa ka rubutu, ka rubuta statement. Eh, abin da za mu maka kina. Yawwa, in ka rubuta sai shikenan sai a sake ka sai ka tafi gida. In ba haka ba kuma ko Buhari lawan ka turo ba abin da zai iya maka. Carlo Ancelotti ma ba zai iya cetar ka ba a wannan mataki finisha. Magana ta gaskiya dai. A daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Eh, mu dangana Real Madrid tunda su suka fara murza wasa a ranar Asabar, sai kuma mu mixa ta da Barcelona gaba ki ɗaya, sai mu karkare bayanan a daidai wannan lokaci. Da gangan na bar gasar La Liga ƙarshe. Da gangan na bari saboda na san su Ishaq suna nan sun kasa kunne, na ji a sansanin Barcelona Malam Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria ana ta ƙorafe ƙorafe dangane da abubuwa. Ban san ina Suleiman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke ƙasar Algeria ya shiga ba, amma dai bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ba su nuba cikin jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan gabar, kamar yadda mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana. Carlo Ancelotti ya ce a duk lokacin da Madrid ta dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ta yi kunnen doki ko ta cin jaras, to tabbas a ƙarshe suna lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wannan kakar. To dai kaji ya ce za mu tsince su a birnin Munich ta ƙasar Jamus wasan ƙarshe na gasar zakaru. Ina ga ba wannan ba shi ba ne karo na farko da ke ba da misalin cewa za su lashe gasar cin kofin La Liga bayan wani mummunan sakamako. To mun dai kasa idan mu muna kallo a halin yanzu. Amma dai wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ya kasance wasa ne wanda idan kai ini ne zaka ce wasa yayi daɗi. Yawwa, in kai magoyi bayan Barcelona ne zaka ce wasa yayi daɗi, musamman idan muka yi kaman ba a murza wasa ranar Lahadin nan mutukuna, mai kaman ba a buga wasan ba. Eh, magoya bayan Barcelona sun ji daɗin wannan wasa. Duk a wannan lokacin muna magana da Sani na kuwa ya ce wallahi gasar sun zo a dawa kaza kaza waya mutuwa da nace to bara mu zuba ido mu gani. Lokacin bacci bai ma rikide ni ba, ina ganin cewa zan iya yin bala'i na ma cikin dare kafin yi bacci. Allah kuwa. To a ƙarshe ya wasan ya kasance, wasa dai an yi ba ta kashi, kare jini biri jini, kuma a ƙarshe an tsira da maki ɗaya ɗaya ne gabaki ɗaya. To Madrid dai magana ta gaskiya shine a wannan wasa abin da suka tafi da shi gida shi suka cancanta su tafi da shi gida. Duk da akwai alaman tambaya dangane da wani abu a cikin wannan kara guda ɗaya wanda za mu zo kansa, amma kafin sannan Rayo Vallecano da ta tafi gida da maki ita ma ta cancanci samun wannan maki a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Gaskiya ta cancanci tafiya gida da wannan maki ita ma Rayo Vallecano. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su ma irin yanayin da suka nuna tare da ƙarfin tunani da kuma nagartansu da suka nuna a gaban raga shine abin da ya kamata a jinjina musu.
Dan dama Real Madrid ne yayin sun riga sun saba taka irin wannan rawa a wasa su yi gwagwarmaya, amma a ƙarshe me zai zo ya faru? Nagartan 'yan wasan su cici su, su kwashe cikakkun maki uku a wannan wasa, su kuma tafi gida da gida da shi ƙwarai da gaske. Wannan ana iya cewa tsohuwar Real Madrid da muka sani ne shekara da shekaru. Yawa su yi gwagwarmaya a wasanni amma nagartan su cece su. Kai daga ƙwallon da Valverde ya ci kasancewar kawai tawagar Real Madrid akwai nagarta, akwai 'yan ƙwallo, gwagwarmayar su kawai ya ƙare akan matakin ɗan kurakurai da mai horoswa yake tafka ne. Ka kalli Jude Bellingham, Malam Bellingham, ta wai yaushe Bellingham zai daina cin ƙwallo ne? Yanzu ana maganar wasa guda nawa a jere a gasar La Liga, shida ko bakwai? Wasa bakwai ko? Ina gana da ƙwallo a wasanni guda bakwai a cikin takwas da suka gabata wa Real Madrid. Duka ya zira ƙwallo a cikin su. A tarihin Real Madrid ma jerin 'yan wasa guda biyu ne kacal suka taɓa zira ƙwallo a wasanni fiye da biyar a jere. Yanzu ga Jude Bellingham ya zama na uku a cikin su. Cristiano Ronaldo ne, sai Karim Benzema da ya yi sau biyu kakan wasa biyu a jere yayi daban-daban. Yanzu ga Jude Bellingham shi ma taka irin wannan rawa ya bi wannan sau. Bellingham fara ci ƙwallo 30 wa Real Madrid. Ƙwallo 30 yanzu haka ke da shi wa Real Madrid. Malam, in ana maka maganar nagarta, ka manta da wannan tawaga na Real Madrid suna ɗauke da nagarta. Ka ƙwallon da Rodrigo sha na uku asalin nagarta ne wannan gatse. Duk ana iya cewa duk an taɓa ƙwallon. Ƙwallon Jude Bellingham ne kawai ba a taɓa ba, amma sai ka iya zaka buga irin wannan ƙwallon ma da har wani zai taɓa ƙwallon da ta shiga raga. Shine ai gwadawa ne dama, amma kuma ba kowa ke da wannan ƙwarin gwiwa da kuma asalin ƙarfin tunanin zai iya gwada wannan ƙwallo ya buga ya mai tsaron raga kama idan ka iya ba. Amma kaga 'yan Madrid gwadawa suke kawai kuma suna ci hankalin sa kwance. Kana iya cewar Carlo Ancelotti ya tafka kuskure na ajiye dan wasa Vinicius Junior da yayi da bai fara da shi ba. Me yake tunani da bai fara da shi a wannan kara ba tuntuni? Me yake tunani da bai fara da shi ba? Zaka iya mai uzuri. Eh, saboda Carlo Ancelotti mai horoswa ne wanda yake tunanin gaba. Ya san akwai wasan ƙarshe na Intercontinental a gaban su, kuma tabbas Vini yanzu yana daga rauni, to zai iya hutar da shi domin ya shirya tunkaran wannan wasa. Amma kuma a wannan kara babu ɗan wasa Kylian Mbappe. In babu Mbappe, waye kake da shi wanda zai iya mayar maka da martani a lokacin da kake bukatan a mai da martani? Vini Junior tsindima shi. To bai tsindima shi a wannan wasa ba sai da wasa ta yi nisa ga baki ɗaya. Yawwa. Kuma Vini Junior nan da ya shigo ya sauya abubuwa. Ya sauya abubuwa ƙwarai da gaske, amma ka san matsalar sa shi ɗan sanda shine babban damuwan ɗan wasa Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ɗan sannan shine gagarumin matsalar sa. Da za in haɗu da shi zan ce masa, ka gane malam, ka kwantar da hankalinka, ka sake jikinka, ka daina hayaniyan nan, duk ba shi ba ne. Kaga ya gama yin hayaniya wa alƙalin wasa ne ba. Ya je aka dake shi a cikin akwatin yanayin 18, alƙalin wasa ya ke ba da bugun daga sai mai tsaron gida. Don wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ne a ko ina ne, ko a jar ƙasar mu da muke kullum aka irin wannan duka, bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Kai tsaye zan ga maka. Amma saboda hayaniyan Vini ne aka ja ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Alƙalin wasa yana ka gama hayaniyan ka, to kuma me zan maka? Shine kawai abin da ya mai ba. Kaga kuma ya gama da shi. To a ƙarshe ya ta kasance ƙungiyar sa yawa ko wayewa kan duk su yawa. Magana ta gaskiya kenan. A cikin sassanin Real Madrid a halin yanzu ina ga maka. Vini Junior ya shigo ya taka rawa ƙwarai da gaske, amma kuma matsalar Real Madrid ba ma kaɗai Vinicius ɗin ba ne, ba kuma Kylian Mbappe ba ne, ba ma Rodrigo ba ne matsalar Real Madrid. Kaga ɓangaren tsaron bayan nan, magana ta gaskiya wallahi shine matsala. Kuma a yanzu kam dole ne babu yadda muka iya mu goyi bayan Isaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire. Kwarai matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ne a ɓangaren tsaron baya. Ka diga ba buga ko, to shine babban matsalan ƙungiyar. Akan menene zaka ajiye dan wasa mai Raul Asensio nan wasa biyu a jere ko uku? Aurelien Tchouameni nan fa dan an sai shi miliyan 100 ne ake buga shi kullum, amma kuma shirme yake buga ai. Shirme yake buga sai kuma benci. Shikenan. Kina buga shiriri ta ai sai ba da wuri waɗanda suke ƙoƙarin su. Dan wasa Asensio nan malam, akwai bayanin da Isaka yake ci gaba da watsawa daga sassa daban-daban a cikin sansanin Real Madrid. A wasannin da ya fafata wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a wasannin da ya fafata gabaki ɗaya lokacin da ake ta jinyar raunuka da gwagwarmaya da aka yi, ya murza wasa ƙwallaye nawa aka zira Real Madrid gabaki ɗaya? Ƙwallo huɗu, kuma ta fafata wasanni a wasanni guda biyar da ya murza ɗan wasa. A wasa guda biyar da ya murza a cikin sansanin Real Madrid a daidai lokacin da suke wannan gwagwarmaya, wasa huɗu duka ba a zira ƙwallo a cikinsu ba. An lashe wasanni nawa? Guda huɗu. To ɗan wasa wace a wasa guda biyar da ya buga an lashe huɗu daga cikinsu ba. Ƙwallo biyu kacal aka zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To yanzu da ba a buga wasa da shi ba, a wasa ɗaya ma an zira ƙwallo uku gabaki ɗaya. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ta zira ƙwallaye guda uku rigis a cikin sansanin Real Madrid. Yaron nan fa bayan da aka iya, maganar gaskiya shine ko a ci gaba da saka shi kawai na buga, wanda ba zai iya ba Ya bada wuri, sakamako ake buƙata yanzu, kakan wasa ta nisa. Dan ma jerin na ga maka Barcelona suna shirme ne kawai, amma da tuntuni sun yi amfani da damar su sun tsere wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Real Madrid din ma shirme suke, Barcelona ta kaga da guduwa musu. Billahi lazi. To shine inda gagarumin damuwa ke a cikin sassanin Real Madrid a halin yanzu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma dai maganar gaskiya dole mu faɗa, ya kamata Ancelotti ya gane cewa farawa da Luka Modric a wasanni a jere a jere ba shi ba ne mafita wa Real Madrid. Ka ajiye shi, kai amfani da kafafuwansa a lokuta masu muhimmanci. Kuma maganar gaskiya, haɗa balance ya buga. Ina daɗe ina faɗan wannan magana, a saka haɗa balance. Dani Ceballos nawa a saka shi ya buga. Yawwa, a sa haɗa balance ya buga. Yaya Muhammad ma da yake ta korafi dangane da haɗa balance ɗin yanzu ya haƙura ba, ya ce haɗa balance ya buga. To don haka haɗa balance ya buga ya buga kawai shikenan maganar da zan gama a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske bugun da kasi mai tsaron gida da suka samu akan Vini Junior tabbas sun cancanci wannan bugun da kasi mai tsaron gida, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar tana tafiya akan matakin da ya dace, kuma ya gamsu da rawar da 'yan wasan su suke takawa. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske yana da fata mai kyau na cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta karkare shekara da muke ciki akan matakin da ya dace, kuma za ta lashe gasar cin kofin wato Intercontinental Cup, kamar da mai horaswan ya tabbatar a daidai wannan lokacin. Rahotanni daga sassa daban-daban sun tabbatar da cewar makomar Carlo Ancelotti ta ta'allaka ne akan wasanni guda biyu da ke tafi a gaban Real Madrid a halin yanzu. Akwai kalaman da mai horaswan ke na cewar Real Madrid za ta tsinci kanta a mataki mai kyau a ƙarshen shekara ta 2024. To wasanni guda biyu na gaba, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Intercontinental Cup tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca ne ko Pachuca ake ce musu, to da su da kuma wasan da za su murza a gasar La Liga kafin ƙarshen kakar wasa ta kafin ƙarshen shekara ta 2024 kafuwa, su ne wasanni guda biyu wanda za su tabbatar da makomar mai horaswan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Madrid ta samu damar hawa saman teburi ta gagara. Atletico Madrid ta ɗinke tazara tsaf in gaya muku. Yanzu haka ta mai da Madrid mataki na uku. Kuma tazaranta da ke tsakaninta da Barcelona babu ko ɗaya. Can kan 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 ake, kuma za a haɗu ƙarshen mako mai zuwa kafin hutun wasannin ƙasashen, kafin hutun bikin Kirsimeti da sabuwar shekara kai. Za a haɗu, to anan za a samu ƙungiyar da za ta karkare shekara ta 2024 a saman teburin gasar cin kofin La Liga. Allah da Barcelona sun dage da yanzu sun gama da gasar La Liga gaba ɗaya. Ana juya shekara shikenan. To kullun shirme, a ci su a ci su gobe. Shi yasa su shugaba suna nan suna ta korafi bana. Nura Walare kan ma ya ɓata ɓat. Allah kaɗai san inda ya shiga. Alhaji Aliyu Salika ina ta neman sa ma kwana nawa a jere ma ban ma gan shi ba. Shi ne zai bani magani, wallahi ban haɗu da shi ba. Iko sai lillahi kenan. Zan san yadda za mu haɗu yanzu ka ai sai dai ma ka samun a mota kawai ya zo, billahi allazi na ga maka. Amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai mu tsunduma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. A sansanin Barcelona dai magana ta gaskiya shine wallahi sun gaji. Sun gaji yanzu kan bacci suke ji ne ma, ko kuma zazzaɓi ne kama su kamar ɗan gwagwarmayar da ne, ko suna so a kai su asibiti ne, shine dai abin da bamu sani ba a halin yanzu ko na minti guda. Kaga kafin wannan wasan, wannan gasa na cin kofin La Liga ta koma kan teburin Barcelona. Sun ce musu kai ga kofin nan ku cinye shi mun gaji, haka suka gaya musu. To a ƙarshe abin ya kasance, Barcelona suka ce mu ma ba ma so ku ɗauka. Eh, mu ma ba ma so kawai ku ɗauka. Ka kafin wasan fa na an ba Lamine Yamal kyautar sa ta Golden Boy, ya dan gabatar da ita a idon duniya. Ka gane irin wannan abin da ya kamata a ce ya ƙara ƙwarin gwiwa wa 'yan wasan, sun sake jiki sun buga ƙwallo. Amma kamar yadda Pedri da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar na wucin gadi a wannan dare suka bayyana, suka ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta fara wannan wasa ne ba tare da hankalin ta yana kan wannan wasan ba. Tunanin su gabaki ɗaya ma ba cikin wasan. Shi yasa kansa Ankara aka samu dama aka ba da bugun kusurwa aka saro ta ɗan wasan shi kaɗai, wannan Sergio ɗin ya dasa ta daga ba kowa sai shi kaɗai. Sergio Dominguez ne ko mai sunansa, kawai ya dasa ƙwallo daga shi kenan ƙwallo a raga. Daga nan kuma suka gagare yin komai na ganin sun warware wannan ƙwallo gabaki ɗaya. Kuma fa abin shine ko suna haɗa damammakin zira ƙwallo, maganar gaskiya suna haɗa da ƴan wasan da suka saba zira ƙwallon, Lamine Yamal, Robert Lewandowski da shi da Rafinha suna samun damammakin ƙwallayen amma ba sa shiga. Shine inda gagarumin damuwa yake a halin yanzu ba. Magana ta gaskiya kenan. Ka kalli damammakin ko da Rafinha yana ƙoƙari na ganin ya samu abubuwa, ya dan haɗa wasu abubuwa, ya ƙoƙarin yin haɗa wasu abubuwa su faru. Lamine Yamal ma yana iya nasa ƙoƙari na ganin abu, shi kuma Robert Lewandowski shi ake haɗa damammakin amma yana kashe su.
Robert Lewandowski dama guda biyu da ya kamata akalla ka zira ƙwallo ɗaya Lewandowski ya gagara zira ƙwallo. Lewandowski tun da aka je bikin shekara 125 ɗin ne shikenan an yi bikin ƙwallonsa shi gaba ɗaya ya watsar da ƙwallon, ya dawo ya ci gaba da buga shirme, ya bar ƴan uwansa suna ta ƙoƙari na ganin ya zira ƙwallo, ya gagara yin komai a gaban raga. Abun akwai takaici a ciki ba. Magan akwai gagarumin takaici a cikin lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona ina ga maka. Kaga Alhaji Nazu da shi da Saje Fulka su suka fara magana. Suna menene suke cewa yara sun gaji, ai da ma ya faɗa. Kasan Alhaji Nazuru shine yazo bayani yana cewa daga an dawo za a yi ƙwallon wata uku annan yara za su gaji. Yara sun gaji, yara sun gaji. Shi kuma Saje Fulka da ba kasan dan adawa ne na buga a jarida. Haka da aka yi haba Madrid ɗin ka yi. A to ku dai dage a tsakiyar mako ku ci kofi. In ba ku ci kofi ba ku za mu da muna Saje Fulka daga Hala Madrid ya koma haba Madrid. Magana ta gaskiya dai, amma a cikin Barcelona gaskiya daga Foka Baka ni an koma wani abu kuma yanzu ka. Ba mu san ma me ma suke ba yanzu ka, sai dai wayo basa kawai shikenan, dan gaskiya abin nasu yayi yawa. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes wato Dimitrovic ya yi ƙoƙari ya tare damammaki ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona ta yi yunƙuri na ganin ta tsira sa a raga, amma kuma ƙwallon da mai tsaron raga gani shi yake turewa malam, ƙwallon da mai tsaron raga gani ba na shi yake turewa. In mai tsaron raga bai ga ƙwallo ba wallahi ba iya ture ta. To kuna buga masa waɗanda yake gani ne, ku buga masa wanda ba zai gani ba, ku zira ƙwallo a raga shikenan hankalin ku kwance, kun cinye su an tashi a wurin. Leganes ɗin da Madrid suka yi wani 3-0, 3-0 Madrid suka ci su. Ku kun gagara cin ƙwallo ɗaya ɗaya kawai ku ci ya gagara. Jules Kounde ma je na ta buga hankalinsa yana ta wasu haura, a ƙarshe shi ma zuwa hakura saboda abin ya gagara yiwa. Lamine Yamal ina kuma wani an samu wani azzalimi ya ja taka min shi fi sabilillahi akan me? Sanyi ya yawa a filin ne ma, akwai sanyi, sun saka safan hannu sun yi wa kai. Kuma abin da zai baka takaici shine wallahi wata ɗaya da ya wuce Barcelona gasar La Liga sun riga sun gama lashe ta. Kawai sun watsar da komai ne cikin ƙasa da wata ɗaya kuma a wasannin su 10 na farko fa sun lashe 9 daga cikin su. Sun samu rashin nasara guda ɗaya ne tak a cikin waɗannan wasanni kuma. An zira musu ƙwallaye 10 ne kacal a wasa guda 10, sun zira ƙwallo 33 a wannan lokacin. To daga nan kuma 8 ɗin da suka buga bayan wannan 10 farkon, Barcelona dai a wannan 8 ɗin nasara 3 kacal suke da shi, can jaras guda 2, rashin nasara guda 3. An zira musu ƙwallo nawa? 10, sun ci ƙwallo 17 kawai. Wallahi akwai matsala. Allah in ga ma gaskiya akwai damuwa. Wallahi tallahi abin sai a hankali ka baki ɗaya. Ba a wani yunkuri na ganin an zira ƙwallayen da ake samun damammaki masu nagarta da ya kamata a ce duk an saka su a cikin lissafi, kuma lissafi ya kankama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mutane da na ga suna ta ka bayanai dangane da kakan wasa da mai horaswa Xavi Hernandez zai a kakan da ta gabata. Kaga kakan shekara ta 2022 zuwa 2023 bayan wasa 18 Barcelona tana da maki 47. Kakan da ta lashe gasar cin kofin La Liga kenan ƙarƙashin mai horaswa Xavi Hernandez. Wannan kakan sun taka rawa ƙwarai da gaske. Kakan wasan da ta gabata 23 zuwa 24 kenan. Bayan wasanni 18 suna da maki 38 ne. Kakan wasa ta bana ma bayan wasanni 18 suna da maki 38. Kuma shi yasa a kodayaushe nake ƙara nanata cewa Xavi Hernandez ba wai bai yi ƙoƙari ba ne a gasar La Liga. Shi fa ba an kore shi saboda rashin ƙoƙarin sa ba ne. An kore shi ne kawai saboda bakinsa ya gagara yin shiru, ya rufa Barcelona asiri, ya rufa kansa asiri. Shine shi gagarumin matsalar da ya samu kenan a rayuwarsa. Amma a gasar La Liga kai ka san mai horaswa da yake samun maki 85 a kakan wasa kuwa, 87 a kakan wasa kuwa, 80 a ba. Ko lokacin da suka lashe gasar cin kofin La Liga maki 87 suka yi. A wannan kakan ma da suka yi ta bala'i ana ta gasar maki 87 suka yi. Kakan da ta gabata sun yi maki 85. To yanzu Hansi Flick din ko 85 din ya je samu a gode wa Allah gaskiya bisa ga dukkan alama. Dan akwai matsala. Akwai matsala. Ta yaya za ku dinga haɗe? Ka gane ana samun irin ɗan gwagwarmaya tangal-tangal tuntuɓe, amma na Barcelona yayi yawa. A wasa guda 6 nasara nawa kai a gasar cin kofin La Liga? 2. Haba kai kuwa, haba Nura wai lari, wannan wani irin ƙungiya ne tsakani da Allah ne. Abin ba zai yiwu a haka ba fa. A ba zai yiwu a haka ba wallahi. A ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zai yiwu ba ko da minti guda. Kuma mutane su sani na kowa. Yawa ku da kuke ta zagin dan wasa Frenkie de Jong kuke cewa shine karfan an sa shi ake ci. Frenkie de Jong Allah ma ya rufa mai asiri bai buga ba. Bai ma buga wannan kara ba da kuka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes. Tsakanin ku dai ku ya ku ɗin ku kuka je aka cinye ku kuka dawo. To lamarin Barcelona fa gaskiya akwai matsala yanzu kam. Na ga maka mai horas da 'yan wasan ma da aka bashi dama ya horas da wannan ƙungiya a bakin layi, shi da kansa Ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske, kamar yadda na faɗa, sun rasa tunaninsu a farkon wannan wasa, ba su mai da hankali ba ta hanyar da ya dace. Kuma ya zo ya tabbatar da cewar matashin ɗan wasa Lamine Yamal dole ne a wannan mataki sai an yi masa gwaje-gwaje kafin a tabbatar da yanayin da raunin nasa zai kasance, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lamine Yamal dai bayanai sun tabbatar daga ɗakin canji kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona cewar fa ƙwarai da gaske ɗan wasa ne shi wanda rauninsa gaskiya bai zo da alaman yana nuna akwai wani haske a ciki ba. Alamun sun nuna cewa rauni ne mummuna, kuma ɗan wasan yana cikin ciwo a halin yanzu, kamar da rahotanni suka tabbatar. Amma za mu yi dakon bayanan da 'yan kwana 2 3, saboda tabbas za mu samu ƙarin bayani dangane da raunin wannan matashin ɗan wasa wanda ya girgiza kyautarsa ta Ballon d'Or na shekaru, kyautar Golden Boot da ke Ballon d'Or ne na ƙananan yara na 'yan ƙasa da shekara 21. Ya girgiza ta a gaban magoya baya ƙwarai da gaske a filin wasa na wato Barcelona, amma wannan ba shi yasa aka doki ai hana aka doke su ba. Kaga mai horo ma kansa da lissafin ya lissafi ya cire Lewandowski, ya gane Lewandowski baya ƙoƙari, ya saka Ferran Torres, shi ma da sauƙi didde ba kanta. Menene ake buƙata? Ƙwallo a raga, ƙwallon kuma ta zo ta ki shiga. In su Rafinha ba su ci ba dama ta ina ma Ferran Torres? Lamarin Barcelona dai Allah kyauta kawai. Wallahi shine kawai abin da za mu ci, Allah dai kyauta. Eh, Allah kuma kai damo ga harawa. Za a dawo ai bayan hutun wasanni da za a tafi na bikin Kirsimeti da bikin sabuwar shekara a can ƙasar Spaniya, wanda a gasar Premier ta ƙasar Ingila babu hutu, ƙwallo za a ci gaba da buga. Nan ne za mu duba mu gani lamarin zai kasance. Amma kafin watan Maris, a nan nake tunanin gaskiya duka waɗannan gasannin za a karkare su yawanci. Dan yanda yanayin yadda ake juya shekara zuwa wannan watan Maris ɗin, yawanci za ga gasannin aka suke karewa. Canjin da ake samu baya fan ɗaya, biyu, uku hakan nan jifa jifa. Saboda nan asalin riga ta mugun jikewa ne, ba wai ta jike ba ne, a ta jike ne gaba ɗaya, ta kuma mugun jikewa. A Barcelona kafin a je ko ina ana sanyi ne masu fa sanyi ake yi, amma duk da haka har yanzu rigansu ta riga ta jike, sun nuna kuma sun gaji tun kafin a je ko ina. Ko kuma hutun suke buƙata na sabuwar shekara da bikin Kirsimeti su da kan ganiyarsu. Bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda fa tabbas wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes lissafi ya kwaɓe musu gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.